Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillahi.
Allahu akbar.
Alhamdulillah. Kai tsaye, kaman yanda muka saba kusan koda wani shekara, kai tsaye kuna ganin wannan live Dutsen Tanshi Majalis. Wannan kai tsaye kuna hangen masallacin Imam Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda mutane al'umman duniya ke masa laƙabi da Dr. Tauhidi. Kai tsaye za ku ga al'umma suna tururuwa domin fitowa wannan masallaci na Idi na Games Village. Al'umma suna nan suna ta dafifi. Al'umma, da ku kalli al'umman duniya da ke sauraron wannan shafi na Dutsen Tanshi Majalis. Filin Idi ne wanda Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ke jagoranta sallan Idi. Har ila yau al'ummar duniya, muna roƙo, muna ƙara roƙon alfarma gare ku wajen roƙa ma Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, lafiya mai ɗorewa. Muna addu'a cewar Allah ya ƙara masa lafiya. Muna roƙon alfarman addu'a wajen al'umman duniya. Kamar yanda aka ɗauki tsawon Ramadan ana roƙa masa Allah a wajen Ubangiji. Alhamdulillahi, jiki na ƙara samun sauƙi sosai sosai. Za ku kalli Dutsen Tanshi Majalis kamar yadda kuka gani wannan farfajiya na masallacin Idi na Games Village Bauchi. Al'umma yanzu suke dafifi wajen fitowa, wanda ala ayyi halin ko da wani lokaci an saba ana sallah ne ƙarfe 7:30, amma saɓanin sha'anin al'umma wajen fitowansu, amma bi iznillahi ta'ala nan ba da jimawa ba kai tsaye za ku tara da mu tun daga yanzu har zuwa lokacin da Ubangiji Allahu subhanahu wa ta'ala zai sa a tsaida sallah. So muna fatan cewar al'umma ba za su manta da Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi cikin addu'o'insu ba, cewar Ubangiji ya ƙara masa lafiya, lafiya mai ɗorewa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
A kasuwa za ka yi sallah, ai ba san an
Ba a ciniki a masallaci, ba daidai ba ne, kuskure ne. Don masallaci masallaci ne. Ku fita ku je bakin hanya, wanda yake so ya bi ku ya saya. Malam mai dibino, sai haƙuri ka fita. Ba daidai ba ne a musulunci ciniki a masallaci, talla a masallaci, cikin masallaci.
Na'am, har ila yau al'ummar duniya da kuke kallon wannan masallaci na Games Village, Bauchi, wanda Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi ke jagoranta. To har ila yau muna nan muna miƙa addu'anmu, har ila yau muna addu'a cewar ya Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, kamar yadda kuke gani dukkan shekara. A yanzu za ku hango Alhaji Bello Kirfi, wanda yake Alhaji Bello Kirfi tsohon minista na Najeriya, gashi nan ya riga ya iso farfajiyar filin Idi na Dutsen Tanshi. Kai tsaye za ku hango shi yana ɗauke.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Okay, waziri ne ba?
Eh, saboda ba kafa, eh, zai shigo. Kafan, eh, zai shigo. Kafan ne ba ta da wannan dole.
Allahu akbar.
Eh, in ya zo ana ɗora ta a kai ne. Eh, da ɗan rage shi saboda rage shi. Ƙara lafiya. A tsaye.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Na'am, al'umman duniya da kuke kallon wannan shafi na Dutsen Tanshi Majalis kai tsaye daga filin Games Village na Bauchi, wanda Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ke jagoranta. Har ila yau al'umman duniya muna roƙon alfarma a gare ku wajen ganin cewar a ci gaba da sanya babban malaminmu, uba jagora na al'umman duniya, don ganin wajen tabbatar da tauhidi. Muna roƙon alfarma a gare ku wajen roƙa masa Allah, Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ba shi lafiya mai ɗorewa. Kar mutane su manta a ci gaba da kabbarori har zuwan liman. Kada mutane su manta, ci gaba da kabbarori har zuwa liman.
Akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da Allah yan uwa yi ƙoƙari a ba da haɗin kai a shiga sahu. Cikan sahu yana daga cikin cikan sallah, a samu cikakken lada. Da Allah ya yi haƙuri na ɗan mintoci ne kaɗan, a daure a shigo. Wurin babu ciyawa, babu komai, a tsaftace ke wajen. Da Allah kowa kawai ya ba da haɗin kai a shiga sahu. Wanda suke tsayuwa a ta can baya baya su yi haƙuri su shigo. Mata kuma su shiga inda aka tanada musu. Can baya an sa musu sifika yana kai musu. Da Allah su yi ƙoƙari.
Su yi ƙoƙari da Allah su je inda aka tanada musu can baya, sifika yana kai musu. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Yawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yayi normal? Yayi yanzu? Yawa, masha Allah. Yawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillah, as you can see, the Games Village Eid Ground Bauchi, where our Imam, Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, is hosting the Eid prayer. So, as we are saying, the time is now approaching. We are urging people that are going to attend the Eid prayer in our Eid ground has to be hastened up due to their lack of coming as early as possible. So it is causing the delay. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke kallo, wannan filin idi namu yanzu ne ya fara ɗaukar harama kamar yadda aka faɗa. Karfe 7:30 da aka tsaye lokacin sallah, amma gashi sai yanzu mutane suke zuwa. Muna fata insha Allah, kamar yadda muka yi kira wancan idi, mutane za su ɗan gyara, a daina yin ƙoƙarin African time. Kuma muna kyautata zaton insha Allahu za a yi sallah kamar yadda aka saba, babu matsala. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓa mana. Allah Ubangiji ya sa a cikin mizani wa'innan ibadu da muka yi su, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kar a toshe gurin da Allah.
La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Kamar yadda kuke kallo da sauraro, wannan shirye-shiryen sallan Idi ne kai tsaye daga nan birnin Bauchi, a masallacin Idi na Games Village, masallacin Idin Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda muke ta ƙara addu'a Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Kamar yadda muke gani, masallata suna ta harama, kuma halin da ake ciki a lokaci da aka tsayar na yin sallan nan kusan yana ƙoƙarin yin lapsing, amma duk da haka dai yanzu ne mutane suke zuwa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mutane su gane cewa fitowa da wuri yana da muhimmanci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ahabbul a'mal ila Allah shine as-salatu fi waqtiha. Kuma kamar yadda aka ƙara sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimuna ala shurutihim. Idan aka yi fixing time, ya kamata mutane su yi ƙoƙari su yi keeping time. Ba za su dinga cewa a'a, mun san ana African time, a'a, lokacin ba dai lokacin da a tsaye ba. Duk wannan ba shi ba ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu canja wannan habit din. Muna fata Allah ya karɓi ibadunmu. Allah Ubangiji ya ga halin da muke ciki a wannan ƙasa. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Muna jawo hankalin su, Allah su ƙoƙari su daga.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Da Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Kar a yi sauri, Allah akwai
Masu ƙoƙarin halartar sallah a wannan masallaci, muna musu kira da su ƙoƙari su hanzarta. Masu kallo da sauraro, duk wani inda kake kallon mu, kana kallon mu ne kai tsaye daga masallacin Idi na Dutsen Tanshi. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Saboda haka muna kira ga masu ƙoƙarin halartar sallah da su yi ƙoƙari su hanzarta saboda a tsaye da sallah kamar lokacin da ya kamata. Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. A tun yanzu ai kaga in ya je kawai zauna can wajen gefen babu wazirin nan, ba wani abu. Ka gane magana? Saboda wannan is not wani abu da za a zo a gaban shi wani very colorful haka. Ka gane magana? Tunda ya riga abu ne.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau 1 ga watan Shawwal, shekara ta 1460 da 46 a bayan hijira, wanda yau ne ranar sallan Idi ƙarama wanda musulmin duniya suke halarta. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Muna kira har a yanzu ga wanda suke kallon mu daga nesa, masu niyan zuwa wannan masallaci, su yi ƙoƙari su hanzarta. Time yana ƙoƙarin ƙurewa. Kamar yadda kuke kallo yanzu ne, kamar yanzu ne mutane suka fara zuwa masallacin nan. Kuma limamin da zai jagoranci wannan sallah shine ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda shine Sheikh Malam Suleiman Adam Manzo. Ya yi kusan isowa filin idin nan, ko kuma yana dab da cikin filin idi. Wannan shine zai nuna maka cewa idan liman ya riga ya iso, to sallah fa ya zo. Saboda haka mutane, ku yi ƙoƙari ku hanzarta, masu kallon mu da sauran mu da suke kusa. Wanda suke nesa kuma, kamar yadda suka sani cewa babban malamin mu a jiki ya ɗan yi nauyi, muna addu'a Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan masallaci alhamdulillahi, Mun yi amfani ne da iya filin da muka samu. Filin da yake rage muka yi amfani da shi. Yusuf, haska mun nan. Kamar yadda kuke gani, akwai gine-gine da aka yi erecting a filin, wanda kwanakin baya wurare abubuwa suka fara ɗaukar ɗumi. To masu kallo da sauraro, daga ko ina kuke a cikin faɗin duniya, kuna kallon gine-gine da aka yi, wanda wa'incan wuraren dama wurare ne da mata suke, filin idin mata, nan kuma na maza. Amma alhamdulillahi, tunda muna cikin ƙoshin lafiya, shi yasa muka ce za mu yi amfani da iya abin da muka samu. Muna fata Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara sama ma 'yan Najeriya mafita a matsaloli da harkoki na matsatsin rayuwa da suke ciki. Kamar yadda muka sani, wannan Ramadana ya zo, kuma wasu sun yi sallah, sun yi azumin Ramadana nan cikin kusan matsatsi. Muna fata Allah Ubangiji kada ya sake maimaita mana irin wannan lokacin. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya taimaka mu ƙara samun shugabanni na gari da wanda ƙasa za ta ji daɗi da 'yan ƙasa gaba ɗaya. Masu kallo da sauraro, we are going to switch up to our English listeners. As you can see, you are looking at the Bauchi State Games Village Eid Ground, where our Imam, Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, is hosting the Eid prayer for the period of over 20 years. And you can see now, people are now trooping into the Eid ground. So we are urging our fellow Muslim brothers and sisters that are going to attend the Eid prayer here with us has to be hastened up. They have to come in haste so that the prayer can go on. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masu kallo da sauraro, kuna kallon wannan shiri ne ko kuma live program kai tsaye daga masallacin Idi na Games Village da ke nan cikin garin Bauchi a Najeriya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadunmu. Yauwa, kamar yadda muke faɗi, masu gyaran sahu suna ta ƙoƙarin gyaran sahu. Mutane su yi ƙoƙari su ba da haɗin kai a samu a daidaita, wanda limamin da zai jagoranci wannan sallah kusan ya yi kusan isowa cikin filin idin nan. Saboda haka, amma ga mutane kamar yanzu suka fara fitowa. Muna fata za a gyara wannan halin. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara mana imani, ya sa mu halarci wasu idodika nan gaba na shekaru masu yawa da imani da lafiya. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ba wa babban malamin mu lafiya. Allah Ubangiji ya tashi kafaɗunsa. Allah ya sa kafara ne.
Jama'a, da Allah ba da haɗin kai da Allah.
Alhamdulillah.
Gashi nan yanzu lokacin sallah ya gabato, amma jama'a ma ba su gama fitowa ba. Dangane da haka za a ƙara minti 10, 15 kafin a tsaida sallah.
Kamar yadda kuke ji, mai ba da sanarwa yake ba da sanarwa cewa lokacin sallah ya gabato, amma gaskiya za a ƙara lokaci. Za a ƙara lokaci sakamakon yanzu ne mutane suke fitowa. Muna fata wani idi ko idi mai zuwa mutane za su yi ƙoƙari su gyara. Muna fata wannan habit na African time da 'yan Najeriya suke yi, Allah Ubangiji ya sa mu gyara. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Walillahil hamd.
Kamar yadda kuke kallo, Lokaci da aka saka ya wuce, kuma mutane gaskiya sai yanzu suke tahowa. Muna fata jama'a za su yi ƙoƙari su yi sauri, wanda suke son su halarci sallah tare da mu su yi ƙoƙari su fito a samu a tsaida sallah kamar yadda addinin Musulunci ya shar'anta.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Ka gaya mu. Ya ce saura 10, haka ne za a yi sallah, to yanzu ga shi saura minti.
Allah, wanda suka tsaya bakin hanya nan su ƙoƙari su shigo, an kusan tada sallah da Allah. Wanda suka tsaya ta bakin hanya nan da Allah, idan dai sallah ya suka zo yi da Allah, ya ƙoƙari a shigo.
A ce kawai.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Kamar yadda kuke kallo da sauraro,
Walillahil hamd.
Lokacin sallah ya gabato, kuma wa alaikum salam, kuma lokaci ya kusan gabatowa. Saboda haka muna fata Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadunmu, ya sa azumin watan Ramadan da muka yi mun yi shi a cikin lafiya, mun yi shi a cikin lafiya. Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya ba mu lada cikakke.
Masu kallo da sauraro,
Limamin da zai jagoranci wannan sallah ya gabato masallaci, shine Sheikh Suleiman Adam Manzo, wanda shi zai jagoranci wannan sallah kamar yadda kuke gani. Muna fata za a yi sallah karɓaɓɓiya, za a kuma ƙara mana addu'a wa malaminmu, Allah ya bashi lafiya. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke gani, shirye-shiryen tsaida sallah ya gabato.
Kar ya faɗi kenan. Istawu. Istawu wa'tadilu tarasu, a daidaita sahu. Istawu. Allahu akbar. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة، يحسبون كل صيحة عليهم، هم العدو فاحذرهم، قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم، إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Da Allah ɗan yi haƙuri, a taƙaice za mu yi huɗuba ɗin sai mu tafi. Da farko, kamar yadda muka gani, malam bai da lafiya, malam bai samu daman zuwa ba. Muna roƙon Allah, Allah ya ba shi lafiya. Saƙonni da nake da shi ko abin da zan faɗakar da mu abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine wuce gona da iri da aka samu wasu waɗanda suke danganta kansu zuwa ga addinin Musulunci suke yi, Wajen guluwi a cikin addini, musamman wuce gona da iri kan wasu bayin Allah waɗanda suke salihai, wanda hakan ya haifar da bid'o'i tun gabanin wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗe mu akan wuce gona da iri, ɗaga mutane akan matsayinsu wanda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye su a kai. Tabbas in ba za mu manta ba, cikin kwanakin nan akwai abubuwa da suke yaɗuwa ko wasu abubuwa da ake ta samun cece kuce akan wai takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi daraja akan mutum. Wannan tabbas wuce gona da iri ne, guluwi ne a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu, yake cewa kar ku ɗaga ni akan matsayina kamar yadda Nasara suka yi akan Annabi Isa ɗan Maryam. Yace faqulu Abdullahi wa rasulu, ya ce ni bawan Allah ne kuma manzansa. Saboda haka ku ce ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Tabbas abubuwan da suke faruwa wanda ya kai ma yanzu akwai bid'o'i da aka kirkiro daga wannan lokacin, wai bid'a ta murnan ranan takalmin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu haka an kawo wannan bid'an ta shigo kenan. Shaiɗan ya yi wahayi wa mutane sun fara wannan bid'o'in. Mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu akan bin fararrun al'amura, yake ce na hore ku, na hane ku da bin abubuwa waɗanda suke fararrun abubuwa. Yace ku bi sunnata, ku bi sunnan khalifofina wanda suke ba su shiryarwa, sunnan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Abubakar da Umar, Uthman da su Ali radiyallahu anhu. Babu wani abin da za a ce akwai shi wanda abu ne na alkhairi wanda akwai shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a ce sahabbai ba su rigaye mu zuwa gare shi ba, wanda ya kamata sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun rayu da shi, sun rayu da takalmansa, sun rayu da tufafinsa, sun rayu da gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yaya suka mu'amalanci waɗannan abubuwan gabaki ɗaya? Ko da abu a shari'a ya halatta ka yi tabarruki da shi, ka nemi albarkansa, dole ka nemi albarkansa yadda ya zo a shari'a, ba yanda kai ka tsara ma kanka ba. Balle kuma ka ɗauki abin da yake bai kai wani abu daraja ba ka bashi darajar da bai kai ba a addini. Shi yasa mu Ahlus sunna wal jama'a abin da muke shine mu a tsakiya muke, ba ma guluwi kuma ba mu jafa'i, ba ma wuce gona da iri a addini kamar yadda wanda ya ɗariƙu da sufaye abin da suke yi a addini. Ha kuma mu ba za mu rage wa Annabi sallallahu alaihi wasallama daraja, mu rage masa darajarsa kamar yadda 'yan Shi'a suka kasance suke ba su ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙiƙanin hakkinsa. Iyaka su ɗauki Ali bin Abi Talib ko da wasu cikin Ahlul Baiti suna ɗaukaka su akan matsayinsu. To shi yasa wajibi ne mu Ahlus sunna wal jama'a mu bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi abin da Alqur'ani ya karantar, abin da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka karantar bisa fahimtar magabatanmu na ƙwarai. Sai kuma abu na biyu wanda dukka kusan suna da alaƙa, shine abin da ya ta yaɗuwa akan batun mayar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan cewa waɗannan hadisan ai ba su tabbata ba, wai cewa riwaya ce ta ɗaiɗaikun mutane, saboda haka baya ba da fa'ida na tabbatarwa ko na yaƙini. Iyaka abin da yake fa'idantar da mutane shine zato, wato duka ɗauki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zato ne. Abin da suke nufi shine ka ɗauke shi duka mafarki ne, ba abu ne wanda yake na haƙiƙa ne, ba abu ne wanda yake na gaskiya ba. Mu sani cewa waɗanda suke wannan da'awar suna da'awan cewa nassosi na shari'a yana da ilimi na ɓoye da ilimi na fili. Abin da suke cewa shine suna cewa ilimi wanda yake na ɓoye wannan babu wanda ya san shi sai su, amma ilimi na bayyane wannan kuma awam, gama garin mutane sun sani. Abin da suke faɗa kenan. Abin da muke so mu fahimta a nan shine yayin da suka ce a ilimi na shari'a ko nassosi na shari'a cewa suna ɗauke da ilimi na zahiri da ilimi wanda yake na ɓoye, abin nufi shine a yau idan aka bar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ilimin da suke da'awa na ɓoye ɗin, ilimin zai kawu, babu shi. Saboda mu muna fassara nassosi na shari'a ne da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da sahabbai suka fahimta. To waɗannan hadisan yana dagargaza abubuwan da suke kai, yana ruguza abubuwan da suke kai na bid'o'i. Saboda haka babu a ba su da wani mafita ne illa kawai su kore waɗannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su yi da'awan wannan ilimi na ɓoye da suke da shi.
Wanda kuma wannan maganan da suke faɗa na cewa wai nassosi na shari'a na da ilimi na ɓoye, yana da ilimi na fili, abin da yake kai su shine yana kai su zuwa ga kafirci ne. Saboda yau idan ka zo ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan nassi na shari'a annabi bai fahimce su ba, su ne suka fahimta, to wannan magana kafirci ne tsantsa, kafirci ne a fili. Ko kuma ka ce annabi ya sani amma ya ɓoye, su kuma sun sani sun bayyana, kenan annabi ya ɓoye ilimi. Ko kuma ya kasance annabi bai sani ba kuma bai sanar da al'ummansa ba, ko da ya sani, ko kuma ya kasance kawai Ubangiji ya yi magana wa mutane da nassosin da in sun fahimta ma yana nufin me? Kafirci ne. Wannan kuma shi ma kafirci ne, domin Allah ya mana magana da zahirin abubuwan da suke nassosi na shari'a na Alƙur'ani. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fassara mana waɗannan nassosin. Saboda haka waɗannan da suke wannan da'awa ɗin, abin da suke nufi kawai shine a bar aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗaya, mu dogara da abubuwan da suke kawowa na mafarke-mafarke, na wahayi da shaidanu suke yi. Allah yake cewa wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. To saboda haka waɗannan wahayi ne ake samu na shaidanu da suke yi musu ba don ko don su yi ta jayayya da al'umman musulmi. Saboda haka waɗannan abubuwa mu mayar da hankali a kai, musamman waɗannan kwanakin muna rayuwa ne cikin kwanakin da mayar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita a cikinsa. Ka samu ƴan Qur'aniyun, ƴan ƙalaƙatu, su ma ba sun watsar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda inda za ka zauna da shi ka tambaye shi sallah da yake yi, azumi da yake yi, hajji da yake yi, da sauran nau'uka na ibada da yake, a ina ne ya fahimci waɗannan nasosi na shari'a, a ina ya fahimci wannan nau'i na ibada? A Qur'ani babu inda aka ce mu yi sallah azhar raka'a huɗu, babu. Babu inda aka ce mu yi sallah azhar la'asar raka'a huɗu, ko kuma a ce ka karanta tahiyya, duka babu shi a Alƙur'ani. Babu inda aka ce ka yi tasbihi da ake yi, ruku'u, sujuda, da sauran karatutukan da ake a sallah, babu inda Alƙur'ani aka zo aka ambata mana. Kenan wannan duka mun san su ne ta hanyar nassosi na shari'a. Kenan shi da kanshi wanda zai zo yana warware wannan, ko da sallah zai yi, ya kaddara ma zai yi sallan, yayi ruku, yayi sujuda, a ina ya samo yin sallama? Ai yana yin sallama, yana tahiyya yayi sallama. Sallaman shin ya same shi ne a cikin Alƙur'ani? To saboda haka waɗannan abubuwa sun yaɗu sosai a wannan zamani, dole mu tashi mu yaƙe su. Allah ya taimake mu. Bari mu karanta huɗubar mu a taƙaice. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، إن من عظيم ما حذر منه النبي صلى الله عليه وسلم الغلو، وهو تعدي ما أمر الله عز وجل به، وهو مجاوزة الحد في الأقوال أو في الأفعال أو في الاعتقاد أو بالغلو في المدح أو الغلو في الذم، وهو داء عظيم عظم خطره وفشى شره، هلكت به الأمم قبلنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم والغلو في الدين، فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. ومن أعظم أنواع الغلو في الصالحين، ومن أعظم أنواع الغلو الغلو في الصالحين، وذلك أنهم يرفعون الصالحين فوق منزلتهم التي أنزلهم الله إياها، فيعظمونهم ويعظمون أشخاصهم ويتبركون بذواتهم. وإذا مات الصالحون عظموا قبورهم بدعاء أصحابها والذبح لهم والطواف حولها وشد الرحال إليها، ويعتقدون فيهم ما يعتقدون في الله من كشف الضر وجلب النفع. وقد غلا اليهود في عزير، وغلت النصارى في المسيح عليه السلام. قال الله تعالى: وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من الغلو في مدحه والمبالغة في إطرائه، فقال عليه الصلاة والسلام: لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم، فإنما أنا عبد، فقولوا عبد الله ورسوله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم إنا نسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفي الدكتور إدريس عبد العزيز حفظه الله وتمده بالصحة والعافية. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبرحمتك التي وسعت كل شيء أن تمن على شيخنا بالشفاء العاجل، وألا تدع فيه جرحا إلا داويته، ولا ألما إلا سكنته، ولا مرضا إلا شفيته، وألبسه ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.
Za su kai ka mota.